Za ki ga rubuta Gwarinpa Panteka Market Association. Kin ga profile form wannan, kamar yanzu wannan Abubakar Sadiq, wannan profile ɗinsa ne. Ga address ɗinsa, ga number wannan ɗin shi, national ID card ɗinsa. Sannan ga wanda ya tsaya mai. Bayan form ɗinsa za ki ga gashi nan an rubuta Gwarinpa Panteka Market guarantor form. Shi wannan shine wanda ya tsaya mai. Bayan a profile ɗin, bayan naka sai ka kawo mana guarantor, wanda shi ma zai cike ya sa national ID card ɗin shi da komai da na number da sauransu. Sannan bayan nan, secondly, sai ka akwai dokoki wanda muka tsara. Wannan dokoki ne guda 10 wanda a matsayinka wanda kake so ka zama member a Gwarinpa Panteka, sai ka yarda da wannan dokokin tukunna, sannan za ka sa hannu. To sannan za mu yarda ka zama cikakken ɗan Panteka a Gwarinpa. Tsarin da muke bi kenan yanzu akan mutanenmu. Kin gan shi, ga nan kun zo kun sami mu, alhamdulillah muna aiki.
Masu kallo da sauraro, kun ji shi wannan, ita wannan ƙungiya ba a shiganta sai an cike fom kamar yadda chairman ya faɗa.
Akwai rijista da muke yi, ba ni rijista na nan a ciki. Akwai rijista ma, sai kana da rijista tukunna. Wannan profile sai bayan ka yi rijista, mun tabbatar da kana da rijista, to sannan ma za mu baka wannan. Sannan na biyu, alhamdulillah, yanzu kin ga wannan shine rijistar, ita za ka fara yi tukunna. Kin gane ko? Kin gan shi, ita ce za ka fara yi, tipper garage. Kin gan shi? So daga shi wannan, kin gan shi, membership registration form kenan. Sai ka yi wannan mun amince da kai. Sannan wannan next of kin, abin da ya sa muka ce mutum ya sa next of kin ɗinsa, saboda halin rayuwa. Ba mamaki wani abu ba fata ake ba na alheri ko na sharri zai iya faruwa da kai. Rumfarka da shago da kayayyakin da ke shagonka, wannan da ka sa mana next of kin, shi za mu dankawa duk wani abu da ya shafa harkar dukiyarka. Tsare-tsaren da muke tafiya da su kenan. Sannan secondly, na biyu, kamar yanzu yadda muke gaya muku, mu yanzu business ɗinmu mun maida shi muna yin shi legal business, it's not illegal. Sai shaidar na da zan gaya muku shine yanzu wannan, kin gani, wannan rijista ta ce ta gwamnati da na yi. Kin gan shi? In kika karanta nan za ki gani. So da haka we are registered yanzu. To, so da haka wannan abubuwa mun same su ne ta samun ci gaba da gwamnatoci suka ba mu shawarwari da sauransu da hukumomin tsaro. So da haka shine muka tsara wannan abubuwan yadda za mu samu ci gaba a harkar kasuwanci.
To ranka ya daɗe, menene ita kanta Fanteka?
Thank you very much. Ita Fanteka, kamar yadda muke wayo da mutane kai, akwai wanda ake cewa ɗan gwangwan, akwai ɗan Fanteka, akwai ɗan bola. Wannan sunaye guda uku, abinda mutane suke ɗauka guda ɗaya ne, amma kowanne da aikinsa. Ɗan bola daban, ɗan gwangwan daban, ɗan Fanteka daban. Amma shi ɗan gwangwan yana da alaƙa da ɗan Fanteka. Shi ɗan Fanteka shine yake zuwa ya siyo. In ya siyo, ba mamaki kamar yanzu za a rushe gida, zai je ya siyo kwano, ƙarafuna, zinc da sauransu. In ya siyo, shi kuma wanda zai zo ya kawo wa ɗan gwangwan zai kawo wa.